نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Litinin 3 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2022. Wannan shine majalisinmu na uku a cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan, wanda darasin da ya gabata mun fara karatu a cikin Suratul Tur. Mun fara karantawa daga aya ta farko, inda muka ji cewa Allah maɗaukacin sarki ya yi rantsuwa da manya-manyan halittu ko manya-manyan abubuwa guda biyar. Ya rantse da At-Tur, wanda muka ji magana mafi rinjaye shine dutsen da Allah maɗaukacin sarki ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam. Sannan kuma ya rantse da Alkitabin Mastur, wanda shi ma mafi rinjaye mun ji abin da ake nufi da shi shine littafin da Allah ya saukar daga sama, kuma mafi rinjaye a wannan ƙaulin shine Alƙur'ani mai girma, shine abin da Allah ya rantse da shi. Sannan mun ji Allah ya rantse da Albaitul Ma'mur, wanda mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin Bukhari da Muslim ya faɗa mana me ake nufi da Albaitul Ma'mur ɗin, inda manzon Allah ya gan shi a sama ta bakwai a lokacin Isra'i da Mi'raji. Sannan mun ji Allah ya rantse mana da As-Saqfil Marfu, wanda shine rufin sama, wanda shine magana mafi rinjaye. A jiya mun yi magana akan cewa sama ita ce ake nufi da As-Saqfil Marfu, daidai da faɗin Allah maɗaukacin sarki wa ja'alna as-samaa saqfan mahfuza wa hum an ayatiha mu'ridun. Da haka wannan ya nuna mana cewa as-saqfil marfu ana nufin sama, duk da waɗansu daga cikin malamai sun fassara as-saqfil marfu da cewa ana nufin al'arshi, wanda shine rufi na halittu gaba ɗaya. Dukkan halittu suna ƙarƙashin shi ne, shine a sama, sai ya zama shine as-saqfil marfu ɗin. Amma a nan magana mafi rinjaye ana nufin sama wadda Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labarinta da cewa rafa'a samkaha fasawaha. Za mu tashi a rantsuwa ta biyar ta ƙarshe, inda Allah maɗaukacin sarki yake cewa wal bahril masjur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والبحر المسجور.
Karanta daga farko.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع.
Na'am, Allah maɗaukacin sarki ya ci gaba da rantsuwa cewa ina rantsuwa da al-bahril masjur.
Ina rantsuwa da kogi wanda yake almasjur. Me ake nufi da albahar a nan? Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da shi ana nufin ruwa, kogi wanda yake a sama, shi ake nufi da albaharil masjur. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake cewa wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'alal ma', cewa al'arshin Allah akan ruwa yake. Kenan akwai ruwa a sama sannan al'arshi a saman ruwan. Suka ce wannan shi ake nufi da albaharil masjur. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da albahar ba wannan kogi na sama ba, ana nufin kogi na ƙasa. Don haka idan an ce kogi na ƙasa, sai kuma ya zo me ake nufi da almasjur ɗin, menene ma'anar almasjur? Anan Allah ya faɗi rantse da kogin kuma ya sifanta shi da cewa bahar ne almasjur. Almasjur a luga a larabci idan an ce masjur ana nufin almuqad, shine abin da aka rura shi ya zama wuta, aka rura shi ya zama wuta, shine almasjur. Wannan shine galibin isti'malin wannan kalmar a larabci. Sannan tana zuwa kuma da ma'anar almasjur, ma'anar almamlu, abin da yake cikakke. Kenan a waccan fassarar ta farko albaharil masjur, Allah yana rantsuwa da kogi wanda aka rura shi ya zama wuta. A ma'ana ta biyu kuma albaharil masjur, Allah yana rantsuwa da kogi wanda ya kai makwara wurin cika. Waɗansu malamai suka ce kuma almasjur abin da ake nufi ana nufin almahbus, wanda aka tsare shi, wanda aka tsare shi. A me ake nufi da tsarewa? Ma'ana bai balle ya ci gaba da malala a cikin duniya ba, an tsare shi a wuri ɗaya, shine ma'anar almasjur. Shi ma yana zuwa da wannan ma'anar a larabci. Sai zama wal baharil masjur, Allah yana rantsuwa da kogi wanda yake tsararre, domin inda ba a tsare shi ba to da ba zai yiwu ya iya zama a wuri ɗaya ba. A ɗabi'ar ruwa ba zai iya zama a yadda yake a wuri ɗaya ba. Amma ya aka yi ya tsaya ɗin? Wannan yana daga cikin ayoyin Allah wanda suka kiɗimar da duk wani mai tunani a bayan ƙasa. Duk wasu falasifa da waɗanda suke masu bincike akan halittu na duniya, wannan ayar ta kiɗimar da su, ayar kogi albaharil masjur, cewa kogi wanda yake tsararre, saboda babu wani abu a zahiri wanda za a iya cewa shine ya tsara kogi, ya hana shi ya malale a bayan ƙasa, bayan kuma ruwan ya fi ƙasar yawa. Ruwan ya fi ƙasar yawa. Idan za a auna ruwa da ƙasa, za a ga bayan ƙasa kamar wani tsibiri ne kawai akan ruwa. To amma me yasa ruwan bai malale gaba ɗaya ya shanya ko ina ba? Wannan kawai ƙudura ce ta Allah subhanahu wata'ala. Har yanzu babu wani bincike a duniya da zai iya nuna cewa ga wani abu wanda shine abin da ya tsare ruwa ɗin, ya hana shi ya kwarara, ya hana shi ya ambaliya ya mamaye ko'ina. Da haka wannan kawai ƙaddarawa ce da tsarawa na Allah subhanahu wata'ala. Waɗansu suka ce shine ake nufi da albaharil masjur, kogi wanda yake tsararre. Waɗansu kuma suka ce a'a, albaharil masjur shine allazi dhahaba ma'uhu, ruwan da kogin da ruwan shi ya kafe shine albaharil masjur. Wannan ya ci karo da wanne kenan? Da albaharil mamlu, wanda yake cikakke. Wannan cikakke, wannan kuma kafaffe. Suka ce wayannan kuma suka ce shi ake nufi, saboda kalmar masjur suka ce kalma ce min al-adad. Kalmomi adad a larabci shine kalmar da za ta zo kalma ɗaya ce, za ta iya ɗaukan ma'anarta kuma ta ɗauki kishiyar ma'anarta. Suka ce almasjur yana daga cikin waɗannan ma'anonin. Da haka albaharil masjur ko dai ya zama mamlu cikakke, ko kuma ya zama allazi zahaba ma'uhu, wanda ruwan shi ya kafe, wanda babu ruwa a ciki. Wayannan su ne muhimman ma'anoni da malaman tafsiri tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tabi'ai Da sauran atba'ut tabi'in daga cikin a'immatu tafsir suka fassara wannan kalmar da shi. Ko dai ta zama almuqad wanda aka rura ta ta zama ruwa, ta zama wuta, ko kuma wanda ya zama cikakke, ko kuma wanda ya zama kafaffe babu ruwa a ciki, ko kuma wanda ya zama tsararre baya ambaliya, bai mamaye ko ina ba. Wayannan su ne ma'anoni muhimmai da aka fassara wannan kalmar da shi a ciki a fassara na malaman tafsiri. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce wannan kalmar da wanda duk mutumin da ya kalli siyaƙin Alƙur'ani ya san usulubin yadda Alƙur'ani yake tafiyar da magana, ya san cewa waɗannan ma'anonin gaba ɗayansu su huɗun za a iya fassara wannan ayar da su. Me yasa ya za a iya fassara waɗannan ayoyin da su? Ma'ana ta farko, albaharul muqad, wanda aka rura shi da wuta ya zama wuta. Yace zai iya yiwuwa ya zama kogi ne cikakke, mamlu kenan, sannan kuma daga baya Allah ya mayar da shi ruwan wuta. Shine kamar ma'anar faɗin Allah madaukakin sarki, wa idal biharu sujjirat. At-tasjir shine a rura abu ya zama wuta. Da haka ya ce shine zai ɗauki wannan ma'anar, gashi a cike sannan kuma a mai da shi wuta. Sannan kuma abu na uku shine a tsare shi yana tsare a wuri ɗaya. Sannan abu na huɗu kuma, sannan a kafar da shi ya kafe gaba ɗaya, ya zama ya bushe, wutar ta kafar da shi ya bushe. Kenan duka bahar zai iya ɗaukan waɗannan ma'anonin guda huɗu, albaharil masjur. Da haka Allah yana rantsuwa da kogi wanda aka rura shi ya zama wuta ya cika, sannan aka rura shi ya zama wuta, sannan kuma aka tsare shi, sannan kuma aka kafar da shi ya kafe. Sai ya zama duka wannan ma'anonin na albaharil masjur wannan ayar za ta ɗauke su, domin wayannan duka za su faru a ranar alƙiyama. Wa idhal jibalu wa idhal biharu sujjirat, zai zama an rura su sun zama wuta. Da haka wutar kuma za ta yi ambaliya ta cika kenan, ya zama tana kaɗa mutane har izuwa filin da za a yi alƙiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari. Sannan kuma zai zama wannan ruwan zai kafe gaba ɗaya kenan, domin buƙatar ruwan da duniyar gaba ɗaya ta tashi aiki, an naɗe ƙasar ma gaba ɗaya, an gama da ita. Da haka Allah yana rantsuwa da wannan ayar ta kogi wanda yake cikakke, wanda za a mai da shi ruwan wuta, sannan kuma wanda za a kafe shi a tsayar da shi a wuri ɗaya. Wayannan su ne rantsuwa da Allah maɗaukacin sarki ya yi a cikin wannan ayar. Da haka Ibn al-Qayyim da ya zo magana akan wannan ayar sai ya ce ayar za ta ɗauki wayannan ma'anonin gaba ɗaya, duka wannan kalmar za ta ɗauka. Shi yasa kowane malami daga cikin malaman tafsiri sai ya ɗauki ma'ana ɗaya ya fassara kalmar da shi. Da haka wanda suka fassara shi da cewa al-muqad ne sun fassara da wata ma'ana ne daga cikin ma'anonin. Wanda suka fassara shi da al-mamlu sun fassara shi da wata ma'ana daga cikin ma'anonin shi. Wanda suka fassara shi da cewa allazi zahaba ma'uhu su ma haka. Haka kowane ɓangare sun ɗauki wata ma'ana ne. Wannan yana daga cikin sababin da yasa ake samun saɓani na lafazi a tafsiri na magabata. Zaka samu kalma ɗaya ce tana ɗaukan ma'anoni daban-daban, kuma kowace ma'ana za ta iya shiga a ƙarƙashin wannan ayar. Da haka sai wancan ya ɗauki ya faɗe ta da wata ma'ana, wancan ma ya fassara da wata ma'ana, amma dai duka ma'anonin in an tattara su gaba ɗaya za su shiga ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Shine ikhtilafu tanawwu da ake samu na tafsirin Alƙur'ani. Da haka Allah ya rantse da waɗannan abubuwa guda biyar. Menene dalilin da yasa Allah madaukakin sarki yayi wannan rantsuwar? Jawabul qasam shine inna azaba rabbika lawaqi'. Kaman Allah ya ce ina rantsuwa da dutsen Tsor, ina rantsuwa da Alqur'ani, ina rantsuwa da Baitul Ma'mur wanda yake a sama, ko kuma ina rantsuwa da ɗakin Ka'aba, ina rantsuwa da sama, ina rantsuwa da kogi. Duka wannan dalilin rantsuwar, inna azaba rabbika lawaqi', lallai tabbas azabar Ubangijinka za ta auku. Azabar Allah za ta auku. A nan wace azabar ake magana? Shin ana magana akan azabar da Allah zai saukar ga waɗanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ana maganar azabar lahira ranar alƙiyama? Kowace daga ciki azabar Ubangiji ce, kuma kowace daga ciki ayar za ta iya ɗauka, inna azaba rabbika lawaqi', lallai tabbas azabar Ubangijinka za ta auku, ko kuma mai aukuwa ce. A nan Allah maɗaukacin sarki bayan rantsuwa, fa'idar rantsuwa shine ƙarfafa abu da nuna tabbacin aukuwar abin, shi yasa ake rantsewa. To amma duk da haka da Allah ya zo faɗan abin da aka yi rantsuwa a kan shi ɗin, shi ma sai aka biyo bayan shi da nau'o'i na mu'akkidat, na abubuwan ƙarfafa magana. Inna ana kawo ta ne domin ƙarfafa zance da tabbatar da shi. Lallai azaba rabbika, azabar Ubangijinka, lawaqi, aka kawo lamun wadda ita ma ana kawo ta ne muwatti'a lil qasam, wadda take mabudi na rantsuwa da ƙara tabbatar da abu cewa lallai zai faru. Bayan rantsuwa ga kuma mu'akkidat da aka bi a cikin ayar, da inna da kuma lamut tawkid. Allah ce inna azaba rabbika lawaqi, lallai azabar Ubangijinka mai aukuwa ce. Me yasa idan za a yi magana ake ƙarfafa maganar da abubuwan ƙarfafawa daban-daban? A Larabci idan za a yi magana ana ƙarfafa ta da mu'akkidat ne idan wanda ake magana da shi yana inkarin abin da ake faɗa mai. Idan wanda kake magana da shi yana inkarin abin da kake faɗa, to idan za ka yi magana a ƙa'ida ta balaga ta Larabci, to za ka yi amfani da mu'akkidat, abubuwan da za su ƙarfafa abin. Shi yasa aka kawo rantsuwa, aka kawo inna, aka kawo lamut taukid, saboda ƙarfafa abin, saboda a kai tsaye a lokacin ana magana ne da waɗanda suke inkarin wannan azabar, cewa Allah ba zai iya saukar musu da azaba ba, domin ba ma su yadda wannan ɗin ɗan saƙo ne daga wurin Allah ba. Shi yasa ma suke cewa wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Wani daga cikin su yake cewa ya Allah, in dai da gaske ne wannan alqur'anin gaskiya ne daga wurinka yake, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, to kai mana ruwan duwatsu daga sama, aw i'tina bi azabin alim, ko kuma ka kawo mana wata azaba mai radadi wadda za mu gane mu tabbatar da cewa daga gare ka ne. Saboda ba ma su yadda ba ne, in ka ji mutum yana faɗan irin wannan, kenan asali bai ma yadda da abin ba. To wannan shine abin da yasa aka kawo musu wannan ta'akidin da ƙarfafawa, saboda ana magana ne da almunkir, ana magana ne da wanda yake inkarin abin da za a faɗa. Allah ya tabbatar da cewa inna azaba rabbika lawaqi, lalle azabar Ubangijinka mai aukuwa ce. Shi yasa da yawa a wurare da yawa a Qur'ani Allah yake ƙara kawo irin wannan yana tabbatar da shi. Allah ya ce inna ma tu'aduna lasadiq wa inna ad-dina lawaqi'. Lalle abin da ake muku alƙawarin nan cewa in ba ku yi imani ba za a halakar da ku, za a yi muku azaba, Allah ya ce lasadiq, gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Wa inna ad-dina lawaqi, kuma lallai hisabi da sakamako shine addin. Addinu ana nufin aljaza'u wal hisab. Lallai sakamako da hisabi ranar alƙiyama lawaqi'un, tabbas mai aukuwa ne, zai faru, babu shakka akan faruwar shi. A wani wurin Allah ya ce inna ma tu'aduna la'atin wa ma antum bimu'jizin. Lallai abin da ake muku alƙawarin nan na cewa akwai azaba, Allah zai iya saukar da azaba akan ku, Allah zai muku azaba ranar alƙiyama in ba ku yi imani ba, Allah zai muku kyakkyawan sakamako in kun yi imani. Wannan alƙawarin da ake muku la'atin, mai zuwa ne, zai zo tabbas, babu abin da zai hana shi zuwa. Wa ma antum bi mu'jizin, ku kuma ba za ku gagara ba, ba ku isa ku gagari Allah ba. Abinda Allah ya ce zai yi, ba wanda ya isa ya gagari Allah ya hana shi aukar da wannan abin. A wani wurin ma Allah madaukakin sarki ya ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Daka faruwar wannan alwaqi'a din babu ƙarya a cikin shi, tabbas ne zai faru. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa'adallah la yukhlifu Allahu wa'dahu, Allah baya saba alƙawari. Inna Allah la yukhlifu almi'ad, Allah baya saba alƙawari idan yayi. Haka yadda ya ce inna ma tu'aduna lawaqi', abin da ake muku alƙawari zai auku, da kuma nan da ya ce inna azaba rabbika lawaqi', lalle azabar Ubangijinka mai aukuwa ce, to Allah baya saba alƙawari. Lalle idan yayi alƙawari sai alƙawarin ya faru. Shi yasa daga cikin nau'in azaba ta duniya Allah ya azabtar da su a ranar Badar. Aka kashe na kashewa, aka kame na kamewa, suka koma ƙasƙantattu a matsayin bayi, fursunonin yaƙi. Allah ya musu azaba irin azaba ta duniya a nan, sannan kuma ga azabar lahira. Da haka duka wannan inna azaba rabbika lawaqi', lalle azabar Ubangijinka mai aukuwa ce, za ta auku. Sai Allah ya ce malahu min dafi', babu wanda zai iya tunkuɗe wannan azabar ta Ubangiji. Idan a nan duniya Allah ya so ya azabtar da bayi, to babu wanda yake dafi'un, wanda zai iya tunkuɗa wannan azabar. Haka kuma ranar alƙiyama idan Allah ya so ya azabtar da wanda zai azabtar, malahu min dafi', ba wanda zai iya tunkuɗa wannan azabar. Da haka azabar Allah ba a iya tunkuɗe ta, sai dai a koma wurin Allah ɗin. Da haka in Allah ya so a yayi azaba, malahu min dafi', ba mai iya tunkuɗe ta. A nan Allah maɗaukacin sarki ya ce ba mai iya tunkuɗe ta. Zai iya ɗaukan abubuwa guda biyu. Abu na farko, wanda zai tunkuɗe ta ya hana ta ta faru. Abu na biyu, wanda zai tunkuɗe ta idan ta faru. Wanne ake nufi a nan da Allah ya ce malahu min dafi', babu wanda zai tunkuɗe ta? Ya kore duka biyun gaba ɗaya. Bana ba wanda zai iya tunkuɗa azabar ya hana ta faruwa. Sannan idan ta riga ta faru kuma, har ila yau malahu min dafi, ba wanda ya isa ya tunkuɗe ta. Da haka duk azabar da kaga mutane a ciki, ko da za su haɗa wanda ya fi kowa ƙwaƙwalwa a duniya gaba ɗaya, ba zai iya fitar da su daga wannan azabar ba. Saboda in ta faru, malahu min dafi, ba mai iya tunkuɗe ta. Haka kuma idan Allah ya so ta faru ɗin, kafin ta faru, babu wata dabara da za a iya yi a duniya gaba ɗaya a hana faruwar azabar. Dole sai ta faru. Da haka malahu min dafi yana kore samuwar mai tunkuɗa azaba kafin ta faru da kuma mai iya tunkuɗa azaba bayan ta faru. Duka biyun ba wanda ya isa, duka a hannun Allah suke. Shi yasa Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya nufe ka da wata cutarwa ko wani bala'i ko wata musiba, to babu wanda ya isa ya yaye maka wannan bala'in in ba Allah ba. Kenan ba wanda zai iya tunkuɗa abin idan abin ya faru. To haka kuma idan abin bai faru ba, ba wanda ya isa ya hana ya faru. Da haka Allah ya ce inna azaba rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi'. Lallai azabar Ubangijinka mai aukuwa ce, kuma tabbas za ta auku, sannan kuma babu wani wanda zai iya tunkuɗe azabar Allah ɗin. Kamar mai tambaya yayi tambaya, tunda an ce akwai azabar, azabar za ta zo, to yaushe ne azabar za ta zo? Dama da yawa haka suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan manzon Allah ya faɗa musu inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi', suna tambayar manzon Allah mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Yaushe ne wai wannan alƙawarin zai cika inda gaske kuke yi?
An ce in ba mu imani ba kaza zai same mu, in ba mu bi Allah ba, ban ba addini ba, bala'i kaza zai same mu. Mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Inda gaske ne, to yaushe ne abin zai faru? Da yawa suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan tambayar. To dan haka babu ba abin mamaki ba ne lokacin da aka ce inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi', wani tunani ya zo mai, to yaushe ne wannan azaba rabbika lawaqi' din, ma lahu min dafi'? Sai Allah madaukakin sarki ya ba da amsa akai. Na'am.
يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a ranar da wannan azabar za ta auku shine yawma tamuru as-sama'u mawra, shine ranar da sama za ta jujjuya, shine tamuru sama, taduru sama, ad-dawran shine al-mawr, juyawa, jujjuyawar sama. Waɗansu kuma suka ce yawma tamuru sama'u maura shine yawma tataharraku sama, ranar da sama za ta girgiza, za ta motsa motsawa. Waɗansu kuma suka ce at-tamawwuj wal ittirab, ranar da sama za ta rikice gaba ɗaya ta ruɗe. Duka dai ma'anar yana komawa zuwa abu ɗaya, motsinta da jujjuyawarta da rikicewarta gaba ɗaya. Domin daga lokacin da ta fara jujjuyawa, duk wani abin da yake cikinta ya rikice. Taurarin da suke ciki da rana da wata gaba ɗaya, su kansu zubowa za su rinƙa yi suna faɗowa. Wa idan nujumun kadarat, da haka taurarin da duk halittun da suke ciki gaba ɗaya za su cakuɗe su rikice. Shine yawma tamuru sama'u maura, ranar da sama za ta rinƙa juyawa, juyi, za ta rinƙa motsawa motsi na gaske, sannan kuma ranar da za ta rinƙa kiɗimewa, ta cakuɗe cakuɗewa. Da haka an ƙarfafa shi ne da yawma tamuru sama'u mauran domin a tabbatar da cewa haƙiƙa ake magana ba majaz ba. Motsi ne da girgizawa da kuma rikicewa na haƙiƙa, na zahiri, na ganin ido, ba wai majazi ba ne. Shine yawma tamuru sama'u mauran, ranar da sama za ta rikice, ta girgiza, ta rinƙa juyawa juyi mai ƙarfin gaske. Sannan kuma abu na gaba, wa tasirul jibalu sayra. Da haka da suka ce ma'anar yawma tamuru sama'u mauran juyawar sama shi ake nufi, sun kafa hujja da faɗin al'asha Qais da cewa ka anna mishiyatiha min baiti jaratiha mawras sahabati la raithun wala ajalu. Yana sifanta wata mata cewa idan tana tafiya kamar tana tafiya daga gidan makwabciyarta za ta je gida, in ka kalli tafiyarta kai ka ce mawras sahabati ne, kamar irin juyawar girgije, kamar yadda girgije yake juyawa yana tafiya. La raithun wala ajalu, ba lallabawa a hankali a hankali ba, kuma ba da gaggawa ba, tana tafiya tsaka-tsakiya. Suka ce a nan ya ce mawras sahabati ma'ana jujjuyawar girgije kenan, shine ma'anar yawma tamuru sama'u maura, saman zata jujjuya juyawa. Wa tasirul jibalu sayra, har ila yau kuma a wannan ranar da azaba rabbika lawaqi', ranar da azabar Ubangijinka za ta auku, rana ce wadda take tasirul jibal, duwatsu za su rinka tafiya, za a tafiyar da duwatsu gaba ɗaya, sairan tafiyarwa. Shi ma an ƙara ƙarfafa shi saboda a tabbatar da haƙiƙa ake nufi ba majaz ba. Da haka Allah zai tafiyar da duwatsu gaba ɗaya tafiyarwa. Dama Allah ya kafe su ne a bayan ƙasa, wa alqafil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ya kafa ƙasa da wayannan duwatsun ne saboda kada ta rinƙa rawa da ku, tana girgiza da ku, sai aka kakkafe ta da duwatsu. To yanzu aikin ƙasar ya ƙare, da haka abin da aka kafe ƙasar da shi ma aikin shi ya ƙare, da haka Allah zai tumɓuke su ya tafiyar da su gaba ɗaya.
Da haka wa tasirul jibalu sayra, kamar yadda Allah ya ce wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan, ranar da za mu tafiyar da duwatsu gaba ɗaya, sai kaga ƙasa ga ta nan a fili, ta fito fili, ba wani tudu, ba wani kwari, gaba ɗaya ta zama shimfiɗaɗɗiya, ba wani dutse da zai kare maka wani abu, daga farkonta kana hango ƙarshenta. Shine wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan. Anan nusayyirul jibala shine wa tasirul jibalu sayra. Sannan sai Allah madaukakin sarki a wani wurin kuma yake cewa wa suyyiratil jibalu fakanat saraba. Za a tafiyar da duwatsu gaba ɗaya sai su zama sarab, su zama kaman kawalweniya, abin da a ida kana ganin kaman shine, amma sai kaga ashe ba shi ba ne. Mana an riga an cire duk wani sinadari wanda yake bashi ƙarfi da karewa, yanzu ya koma gari, ya koma toka. Wa bussatil jibalu bassa, za a sheƙe duwatsu su zama sheƙaƙƙu gaba ɗaya, su zama gari, a sheƙe su a iska kamar yadda ake ɗiban gari a sheƙe iska ta tafiyar da shi, wanda da kafin a sheƙe shi kana ganin shi, amma in aka watsa shi a cikin iska sai ka neme shi ka rasa. To haka za a yi ma duwatsu, shine wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbassa, sai su zama kawai kaman ƙura da aka watsa ta a cikin iska. To Allah zai tafiyar da su, wa suyyiratil jibalu fakanat saraba. A wani wurin Allah ya ce wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga duwatsu kana zaton abu ne daskararre kamar yadda ka saba, kamar yadda ka san dutse, amma sai ka gan shi yana tafiya a iska kamar yadda girgije yake tafiya a cikin iska. Girgije ai gashi nan a sararin samaniya yake yawo, ba abin da ya riƙe shi a sama, ba kuma abin da ya riƙe shi a ƙasa. Wanda suke a can a sama in sun kalli girgije sai su ɗauka a ƙasa yake, wayanda suke a ƙasa kuma in sun kalle shi sai su ɗauka a sama yake. Kawai halittar Allah ne da yake kai kawo tsakanin sama da ƙasa. To haka Allah zai mai da duwatsu a wannan ranar. Shine ma'anar wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Sai kaga duwatsu suna yawo, suna tafiya kamar yadda girgije yake tafiya a cikin iska. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce a wannan ranar da azabar Ubangijinka za ta auku, wanda ba wanda ya isa ya tura wannan azabar, shine yauma tamuru as-sama'u maura wa tasiru al-jibalu sayra, ranar da za a tafiyar da duwatsu tafiyarwa. Da haka dutse duk girman shi da ƙarfin shi, ranar zaka ga yadda Allah zai narka shi, ya dandake shi, ya mai da shi gari, ya bi iska gaba ɗaya. Ballantana kuma wata halitta wadda bata kai matsayin ƙarfin dutse da girman dutse ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fawailun yawma idhil lil mukaththibin. To halaka da bala'i ya tabbata a wannan ranar. Wacce rana kenan da aka ce yawma idhin, aka kawo badal, tanwinul badal ko tanwinul iwad an kalima ko an jumla a nan? To wacce rana ce ake magana akanta? Ita ce ranar da tamuru sama'u maura wa tasirul jibalu sayra. A wannan ranar bala'i da halaka ya tabbata lil mukaddibina, ga waɗanda suke ƙaryatawa, waɗanda suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da waɗanda suke ƙaryata alƙur'ani, da waɗanda suke ƙaryata ma ba za a yi tashin alƙiyama ba. To wannan bala'i da halaka ya tabbata a kansa a wannan ranar. Shine fawailun yawma idhil lil mukaththibin. Sai Allah madaukakin sarki ya faɗa mana su wane ne mukaththibin ɗin da aka yi musu wannan gargaɗin da wannan tattalin azaba, me ya sifar su? Wala Allah mutum ya kalli kanshi ya ga ko ya sifanti da irin wannan sifar tasu ko bai sifanti da ita ba. Idan ya sifanti da irin sifar, sai ya yi ƙoƙari ya kare kanshi ya kuɓuta daga wannan sifar. Idan kuma bai sifanti da ita ba, sai ya yi ƙoƙari ya ci gaba da tsare kanshi da kare kanshi, kada ya faɗa cikin sifantuwa da sifar waɗanda Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin. Menene sifar waɗannan almukaththibin ɗin? Sai Allah ya ce alladhina hum
الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا، هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم، إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce su wane ne almukaththibin din da bala'i da halaka ya tabbata a kansu a wannan ranar? Allah ya ce allazina hum fi khawdi yal'abun. Su ne waɗanda suke kutsawa, suna kutsawa a cikin me? Suna kutsawa a cikin ƙaryata ayoyin Allah da kuma ƙaryata addinin Allah. Shine fi khawdin. Sannan yal'abuna, suna wasa. Abinda suka shagaltu da shi a rayuwarsu kawai shine wasa. Abinda ake nufi da alkhawd shine kalamun batil, magana ta banza. Magana, duk wata magana wadda take ta banza mara amfani, to wannan maganar ita ce ake nufi da alkhawdu. Yin ta shine alkhawd, shine kalamun batil, maganar banza. Duk wata magana da zaka zo kana faɗa, kana zage-zage, maganar banza ce. Kana cin naman mutane, maganar banza ce. Kana cin mutuncin mutane da bakinka, duka wannan maganar banza ce. Kana ƙarya, kana ƙazafi, kana sharri, duka wannan khawdin ne, magana ce ta batil, magana ce ta banza. Ballantana kuma ya kai ga maganganu waɗanda suka kai zuwa ga kafirci da shirka ga Allah subhanahu wata'ala. Duka wannan yana cikin alladhina hum fi khawdin. Sannan yal'abuna, al-la'ib shine sa'yun da'i', shine duk wani aiki da zaka yi mara amfani, wannan shine al-la'ibu. Al-khawdu duk wata magana ta banza mara amfani, al-la'ibu kuma duk wani aiki na banza mara amfani. Duk wata awa da zaka ɓata ka kai ka kawo, ka je can ka dawo nan, a ƙarshen natija ba wani amfani a cikin wannan kai kawon, to wannan shine la'ib, shine la'ib. Da haka in ka faɗa cikin masu maganganu wanda za su zauna su yi ta surutu, su yi ta magana, su yi fira da wancan, su tashi su koma su yi fira da wancan, duka wannan sunan shi khawdin, wanda suke maganganu na banza marasa amfani. Kai a duniya wannan magana ba za ta amfane ka ba, sannan an fito maka da ita ranar alƙiyama a takardar aikinka ba za ta amfane ka ba. To wannan kana cikin masu kalamun batil, maganar banza kenan mara amfani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasa mana magana gida biyu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar alƙiyama, in zai yi magana to ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko kuma ya shiru. Babu na biyun. Kada ka faɗi wata magana wadda take ba alkhairi bace, to wannan maganar za ta faɗa cikin fi khawdin yal'abu, zai zama maganar banza ce kake yi mara amfani. Shi yasa dole mutum in yana so ya kare kanshi daga faɗawa cikin wannan gargaɗin, sai yana sanin me zai rinka fitowa daga bakin shi, me ya faɗa a yau, yanzu da yake so ya yi magana me ya kamata ya faɗa, shin maganar alkhairi ce ko ba alkhairi ba ce, firar da zan yi yanzu alkhairi ce ko ba alkhairi ba ce. Sai ka kama kanka ka kare kanka daga faɗawa cikin alladhina hum fi khawdin yal'abu. Alla'ibu kuma shine duk wani kai kawo da mutum zai yi da jikin shi mara amfani. Ya tashi ya fita ya je can ya zauna can ya ruga can, ko ya tashi ya ta guje-guje, ko ya tashi ya je ya wuni yana filin ƙwallo, yana wasanni na banza wanda ba zai amfane shi a komai ba. A duniyar ba zai amfana ba, a lahirar ba zai amfana ba. Wannan shine sa'ayun da'i. Ko ya je ya zauna a gaban TV yana kallon series iri-iri, ya gama wannan an jima a koma waccan tashar a kalli wannan, wannan duka yana cikin alla'ib. Sa'ayun da'i, sunan shi sa'ayun da'i, kai kawo ne na banza wanda bai da amfani.
Aka tambaye ka me zai amfanar da kai a nan a duniya, me zai amfanar da kai a lahira, babu. To ka shiga cikin allazina hum fi khawdin yal'abun. Kuma mun ji gargaɗin da Allah ya musu, fawailun yawma idhil lil mukaththibin. Azaba da bala'i da halaka ya tabbata a wannan ranar ga waɗanda suke almukaththibin. Su kuma almukaththibina din ga irin sifarsu. Ko da kai mai imani ne, ba mukaththibina ba ne, baka ƙaryata ba, to amma ka sifanti da wata sifa daga cikin sifofin mukaththibin. Maganganunka na banza marasa amfani sun fi yawa, kai kawanka na banza marasa amfani sun fi yawa, to ka sifanti da sifar almukaththibina alladhina hum fi khawdi yal'abu. Wani ba zai shiga cikin alladhina hum fi khawdin ba, baya khawd, baya maganganu. Saboda me? Saboda yana zama ne kawai a wuri ɗaya. Shi a gaban TV kawai yake nashi alla'ib yake yi, baya alkhawdu. Wani kuma zai haɗa duka, kai kawo na banza da maganganu na banza gaba ɗaya. Duk inda zaka gan shi, zaka gan shi a wuri mara amfani. Sannan duk inda zaka ji maganar shi, zaka ji shi maganganu marasa amfani. Gaba ɗaya ya shiga cikin allazina hum fi khawdin yal'abun. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce su ne waɗanda suke allazina hum fi khawdin yal'abun. Sai Allah madaukakin sarki ya faɗa mana nau'i daga cikin nau'o'in halakar da azabar da za su fuskanta a ranar alƙiyama. Allah ya ce yawma yud'una ila nari jahannama da'a. Allah ya ce ranar da za a rinka tunkuɗa su zuwa wutar jahannama tunkuɗawa. Za a rinka ingiza su zuwa wutar jahannama ingizawa, shine adda'u, shine addaf'u bi quwwa, tunkuɗa abu da ƙarfi. Shine a yawma yud'una ila nari jahannama da'a. A wayancan na baya allazina hum fi khawdin yal'abun, Allah ya faɗa mana ilimin su da kuma aikin su. Domin mumini gaba ɗaya rayuwar shi ta gini ne akan al'ilmu wal amal, ilimi da aiki. To su kuma al-mukaththibin sai Allah ya faɗa mana menene ilimin su, menene aikin su. Ilimin su shine khawdin, maganganu marasa amfani, marasa dalili, marasa hujja, yayi ta surutu mara amfani, mara dalili, babu ayar alqur'ani, babu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wannan yana daga cikin dalilan da waɗansu malamai suka kafa cewa ɗan bid'a ma zai shiga ƙarƙashin wannan ayar, fawailun yawma idhil lil mukaththibin alladhina hum fi khawdin yal'abun. Domin su ne suke zama su yi ta surutu na banza ba tare da hujja ba, yayi ta labarai, yayi ta kawo maka abubuwa na ƙarya da hadisai na ƙarya da maganganu na ƙarya da karamomi na ƙarya, yayi ta khawdin ba tare da hujja, ba tare da dalili ba. Sannan a aiki kuma an zo aiki yal'abuna, in ka ji kiɗa da rawa su ne, in ka ga tsalle-tsalle su ne, in ka ga kaza na duk wani abu wanda mai hankali ma ba zai yi ba, to shi ne zai yi da jikin shi. Sai ya zama allazina hum fi khawdin yal'abuna. In sun tashi magana ba hujja, ba dalili, ba aya, babu hadisi. Sannan kuma in sun tashi aiki sai kaga aikin wanda yake na shirme, wanda babu dalili shi ma akan shi, sai ya zama amalun dha'i, sa'yun ne dha'i. Da haka sun sifanti da wannan sifar ta wanda almukaththibina suka sifanti da ita. A maganar su babu dalili, a aikin su kuma babu hujja, babu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ba aiki na ƙwarai, babu kuma ilimi wanda yake mai amfani. Yawma yud'una ila nari jahannama da'a, ranar da za a rinka tunkuɗa su zuwa wutar jahannama tunkuɗawa. Allah madaukacin sarki ya faɗi sifar yadda za a tunkuɗa su, za a saka su a wutar jahannama a nan. Ma'ana sakawa ce wadda babu tausayi, babu rahama a cikinta. Ana tunkuɗa mutum da ƙarfin tsiya, ko yana so ko baya so. Shi yasa a wani wurin Allah madaukakin sarki ya faɗa mana daga cikin sifofin yanda za a sa su a wutar. Allah ya ce yu'raful mujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Za a gane mujrimai ranar alƙiyama da alamomin da za su tashi da su ranar alƙiyama.
Sai Allah ya ce fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam, sai a rinka kama su in za a damƙe su, a damƙe annawasi, gashin gaban goshin su za a kama, wal aqdam kuma a kamo digadigan kafafuwarsu. Kenan kamu ne za a yi, a kama kan goshin shi a haɗa da kafafuwan shi, a dunkule shi a wuri ɗaya, sannan a wurga shi a wutar jahannama. Shine yawma yud'una ila nari jahannama da'an fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. A wani wurin kuma Allah yake cewa yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ranar da za a rinka jansu a ƙasa da fuskokinsu, fuskar na ƙasa an kama ƙafafuwan ana ja, ana goga fuskar a ƙasa. Shine yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, a ce ku ɗanɗana ƙunar wannan wutar saƙar ɗin. Da haka akwai wanda kawunan za a kama da ƙafafuwan a makale a wuri ɗaya a wurga su. Akwai kuma waɗanda ƙafafuwan za a kama a sa fuskar a ƙasa, mala'iku na jinsu a ƙasa ana gurje fuskar. Shine yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. A wani wurin kuma Allah madaukakin sarki yake cewa allazina kazzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamun idhil aghlalu fi a'naqihim was salasil yushabun. Allah ce waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, suke ƙaryata abin da muka aiko manzanninmu da shi na littafi, Allah ya ce fasawfa ya'lamuna, za su sani. Yaushe ne za su sani? Allah ya ce idil aghlalu fi a'naqihim, a lokacin da aka sa musu ankwa mari a wuyansu, wasalasil, sannan aka sa sarƙoƙi ankwa aka ɗaura jikinsu, yushabuna, ana jansu da wannan ankwa. Kenan lokacin da za a ja su ɗin a ɗaɗɗaure suke da mari a wuya da hannayensu da jikinsu, an sa sarƙa an ɗaure. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake cewa thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku. Ga wata sarƙa nan tsawonta zira'i 70 ne, a ɗauko ta a ɗaure shi da ita a jefa shi a wutar jahannama. Me yasa? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Saboda bai yi imani da Allah mai girma ba, kuma baya kwadaitarwa akan ciyar da miskinai. Da aka ai mai wannan ɗaurin da sarƙa wadda tsawonta ya kai zira'i 70, a jefa shi a wutar jahannama. A wani wurin Allah maɗaukacin sarki yana ba da labarin wani cikin kafirai, Fir'auna. Allah yana cewa khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim. Ku kama shi, a ba mala'iku umarni su kamo shi. Allah ya ce fa'tiluhu ila sawa'il jahim. Al'atlu shine aljarru bi unfin wa quwwa. A kamo shi, a fusgo shi, a rinka jan shi da ƙarfi ba tare da tausayi ba, a wurga shi a wutar jahannama. Bayan an sa shi ɗin kuma Allah ya ce thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Allah ya ce a rinka kwararo mai ruwan zafi kuma akan shi bayan an jefa shi a wutar jahannama ɗin. Duka wannan nau'i ne na azabar da Allah maɗaukacin sarki ya faɗa da yanayin yadda za a kama ‘yan wuta ɗin a jefa su a cikin wutar. Shi yasa a nan ya ce yawma yud'una ila nari jahannama da'an, ranar da za a rinka tunkuɗa su zuwa wutar jahannama tunkuɗawa. Idan an je da su wutar jahannama, za a zo da wutar jahannama, dama a ranar za a zo da jahannama. Allah ya ce waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A wannan ranar za a zo da wutar jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a zo da ita da tana da linzami guda 70,000. A kowane linzami guda ɗaya akwai mala'iku guda 70,000 ya jurrunaha, wanda suke jan wannan linzamin. Haka za a zo da wutar jahannama. Dakan an zo da wutar jahannama, an kamo waɗannan kafiran ana tunkuɗa su zuwa wutar jahannama da'an, sai a ce masa hadhihi nar, wannan ita ce wuta allati kuntum biha tukadhibuna, wadda da kuke ƙaryatawa kuna cewa babu wuta. To ga wutar yanzu kun ganta. Shine abin da za a faɗa musu domin a ƙara ƙasƙantar da su, a wulaƙantar da su.
Ga abin da kuke cewa babu ɗin nan, gashi nan kun gan shi. Hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun. Shi yasa a wani wurin Allah ya ce kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nari alladhi kuntum bihi tukadhibun. Duk lokacin da suka yi yunkuri suna so su fita, sai a sake danna su a mayar da su cikin wutar. Sai a ce musu zuqu azaban nar, ku ɗanɗani azabar wuta, allazi kuntum bihi tukadhibun, wanda shine kuka kasance kuna ƙaryatawa, kuna cewa babu azaba, ba wata azaba da za a yi a lahira. To yanzu ku ɗanɗane ta. A wani wurin Allah madaukakin sarki yana cewa fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra wa naqulu lil ladina zalamu dhuqu azaban nari alladhi kuntum bihi tukadhibun. Ranar da wani ba zai amfana ma wani komai ba, ba wanda zai iya cutar da wani, ba kuma wanda zai iya amfanar da wani da komai. Ranar ne Allah ya ce za mu rinka ce ma azzalimai ku ɗanɗani azabar wuta wadda da kuka kasance kuna ƙaryatawa. Duka wannan faɗa musu da za a rinka yi ƙarin azaba ne. Abinda baka yadda da shi ba, kake korewa, kake inkari, yanzu gashi an kawo maka, an aje ka a gaban shi, an ce maka gashi nan. Daka wannan ƙari ne na azaba da ƙasƙanci ake musu a wannan lokacin. A nuna musu ga abin da kuka ce babu, to gashi, yanzu ya za ku yi? Shi yasa sai Allah ya ce afasihrun hadha, wannan ma ɗin sihiri ne? Am antum la tubsiruna, ko ba kwa gani ne? Ga jahannaman da kuka ce Qur'anin sihiri ne, annabin mai sihiri ne, duk ƙarya ne. To ga wutar jahannaman, afasihirun hadha, wannan ma sihirin ne? Am antum la tubsiruna, ko ku ne ba kwa gani? Mana ku sake duba idan ku da kyau ku gani, ku sake duba ta ku gani, ta gaske ce ko ta sihiri ce? Domin an kawo muku aya sai ku ce sihiri ne wannan, ba za ku yadda da ita ba. To yanzu ga wutar jahannaman ido da ido. Yanzu ku tantance mana, ku ba mu amsa, sihiri ne wannan ko ba sihiri ba ne, ko gaskiya ce? Shine wannan tambayar ta taubihi da Allah madaukakin sarki yake musu, afasihirun hadha am antum la tubsirun. Sai Allah ya ce islauha, ku shige ta, ku shiga wutar jahannama, babu fashi. Fasbiru, ko ku yi haƙuri, aw la tasbiru, ko kada ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne. Azaba dai sai an yi ta, ko ka haƙura ko kada ka haƙura, ba abin da zai canza na wannan azaba. Da haka da kai kuka, da kai shiru, da kai ihu, da ka zauna, da ka tsaya ko ka kwanta, duka babu bambanci, ba abin da zai canza. Fasbiru aw la tasbiru, ko ku yi haƙuri ko kada ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, Allah ya ce duk ɗaya ne a wurinku. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, kadai za a saka muku ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Gwargwadon aikinka, gwargwadon sakamakon da za a saka maka da shi. Da haka ba abin da zai canza. Ihunka ba zai sa a rage azabar ba, shirinka ba zai sa kuma a ce wannan tun da yayi juriya a rage azabar ba. Abin da kai ɗin nan shine dai za a saka maka da shi. Shine islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Da haka wannan ayoyin su ma suna da ayoyi ire-iren su wanda suke karfafar wannan ma'anar, suke tabbatar da abin da wannan ayar ta kunsa. Haka za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, darasi mai zuwa za mu tashi akan waɗannan ayoyin, sannan mu tsallaka zuwa gabar da take magana akan su kuma masu imani wayanda suka yadda da manzon Allah suka gasgata shi, su kuma menene sakamakon da Allah madaukakin sarki ya tattala a gare su. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya kare mu daga azabar wuta, ya tseratar da mu daga azabar jahannama, ya sanya mu cikin waɗanda ake kautar da su daga wuta a basu aljanna a ranar alƙiyama, wayanda suke samun babban rabo a wannan ranar. Allah madaukakin sarki ya ni'imta mu da aljanna, ya kare mu daga wuta da kuma dukkan nau'o'in azabar Allah. Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.